Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na Tiryan Tiryan. Kamar yadda kuka sani, shiri ne na tashar gidan talabijin ta yanar gizo wato Thunder Blowers Online TV. Shiri ne wanda muke kawo muku masu riƙe da madafun iko da wanda Allah ya arawa dama domin tattauna wasu muhimman batutuwa wanda suke kai suna dawa ga ɗaukacin rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Idan za ku iya tuna makon da ya gabata, idan akwai wata turka-turka ta siyasa wadda ta dabaibaye rayuwar al'ummar jihar Zamfara, shine rikicin da aka samu a jam'iyyar APC tsakanin jam'iyyar APC ɓangaren tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar da kuma yan ɓangaren APC mai jama'a ɓangaren Sanata Kabiru Garba Marafa akan zaɓen wanda zai tsaya takarar cike gurbi a mazaɓar ɗan majalisar jiha ta Bakura. Yayin da kwamitin da uwar jam'iyya ta turo daga ƙasa ƙarƙashin jagorancin Ahmad Kareto ya halarci ita a hedikwatar jam'iyyar APC wadda ke ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar, ya kuma tattauna da masu ruwa da tsaki a ƙarƙashin jam'iyyar, ya faɗa cewa kuma uwar jam'iyyar ta umarce su da cewa ɗan takarar wannan kujera ƙarƙashin ɓangaren Sanata Kabiru Marafa, uwar jam'iyya ta dakatar da shi kuma ta ƙi tantance shi domin shiga wannan zaɓen. Su kuma yan ɓangaren Sanata Kabiru Garba Marafa sun ce wannan kwamiti ɗin da shi shugaban wannan kwamiti bai da hurumi na yin haka, a asali ma ya bijirewa umarnin da uwar hukuma ta bashi, uwar jam'iyya ta bashi na cewa idan ya zo a bisa bayanan su ya je hedkwatar 'yan sanda ta jihar Zamfara maimakon hedkwatar jam'iyyar APC da ke ƙarƙashin jagorancin Abdulaziz Yari Abubakar. Wannan turka-turkar ta jawo matsaloli da dama a yayin da aka ma samu ɗauki ba daɗi tsakanin magoya bayan ita jam'iyyar APC ɓangaren gida biyu a hotel ɗin Ja'iza kenan Gusau. Wannan da ma saura ya sa shugaban ita wannan jagoran wannan jam'iyya a ɓangaren wato shi tsohon gwamna Abdulaziz Yari ya ziyarci hedkwatar jam'iyya inda ya jaddada goyon bayansa da mubaya'a. Sanata Kabiru Marafa jiya shi ma ya yi tar ya kuma yi ca ga tsohon gwamna da ma shugaban kwamitin riƙon ƙwarya na ita jam'iyyar. Wannan turka-turka ya samu ga ya dace mu kira ɗaya daga cikin 'ya'yan gidan siyasar Sanata Kabiru Garba Marafa, wanda tsohon ɗan takarar sanata ne a ƙarƙashin jam'iyyar Accord a Zamfara ta Yamma, Pharmacist Isiyaku Ibrahim Anka, kuma shi ya jagoranci kwamitin zaɓen ɗan takara a ɓangaren ita jam'iyyar APC ɓangaren Sanata Kabiru Marafa, domin shigo wannan ɗakin mu baje ta a yi bayani tiryan-tiryan domin jama'a su fahimci gaskiyar wannan turka-turkar da kuma hakikanin inda aka dosa a wannan rikicin na siyasar APC a jihar Zamfara. Pharmacist, muna maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Namu na tiryan-tiryan.
Assalamu alaikum.
Ba tare da ɓata lokaci ba, ina so mu shiga tattaunawa a wannan shirin. Tun da aka yi zaɓen shekara ta 2019, wai me makomar jam'iyyar APC ta ɓangaren Sanata Kabiru Marafa?
To alhamdulillah, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Pharmacist Ishaq Ibrahim Anka. Na yi takara ta sanato a Accord Party 2019, kuma na dawo gida jam'iyyar APC daga ƙara wannan zaɓen. Wannan ya biyo bayan dalilai kamar haka. Kowa ya sani a jihar Zamfara an Ta samun ɗauki ba daɗi, an kai rana a kan issue ɗin primary election, wanda tsohon gwamna ya yi umarni da dama ta yi ya ƙinin dokoki har ya kai inda APC ta kai yau. A muna cikin jam'iyyar APC quite okay, amma mu mun yadda da hukunci, saboda ka sanin ganin cewa kotu ta roshe primary election, kuma ta ce INEC Zaɓen yadda gwani, ta ce kuma INEC kada ta karɓi dukkanin 'yan takara a jihar Zamfara.
Zaɓen gwani kenan.
Ma ga ya dace mu yi tunanin komawa wata jam'iyya, kamar yadda shi ma ya yi sa'a ce bai samu ba. Kowa ya sani ya yi attempting ya koma APDA, amma abin haƙi yiwuwa.
A Zamfara?
A jihar Zamfara.
Shiga wata jam'iyya?
Kwarai da gaske, mu muna da Mu muna da Mu muna da yaƙini, mun sani da APDA ya yi attempting SDP, ya yi attempting APDA.
Yanzu muka ji wannan. Zargi ne kake yi.
Da ƙarshe dai da ya ga wannan kotu ya yi forcing ɗin da ta sa 'yan takara ta yana ganin abin kawai mai ɗorewa ne, sai ya aje maganar. Amma duk abin da aka yi tare da takoro ke yi ne, kowa ya sani. Saboda haka mu ma muka yi tunanin mu ɗauki wata jam'iyya don ƙuri'an mu kar ta je ga banza. Da ƙarshe kuma da muka ga rigima ta yi rigima, muka ce to duk a tsaya a ci gaba daga inda ake.
A fasa kowa ya rasa.
A fasa.
Kowa ya rasa.
Saboda shi ya ciya mun na fasa ko ya rasa ai. Saboda inda za a yi adalci, mutumin da aka turo kwamiti, kamar yadda ciyaman Karetu, ni na yi magana da shi gaban su Sani General a hotel ɗin Jaiz da kake magana. Na ce mai, ka ce mu a yan a fasa kowa ya rasa, amma yana da tambaya, an turo ka kwamiti yanzu daga Abuja, mu ba mai rashin kunya ba, amma Abdulaziz yana gwamna, saboda su suna ganin gwamnoni da above the law. An turo kwamiti daga Abuja, bai saurare su ba. Aka sake turo na biyu, bai kuma saurare su ba. Ya je kangaroo primary wanda kowa ya sani. Bayan ya yi kangaroo primary kuma ya insulting uwa ta jam'iyya, ya zazzage ta, kuma ya ɗauki list ne na kangaroo primary ship ya ɗauka ya je kai ma uwar jam'iyya, ta ce ba ta karɓa. Ya sake ɗauka ya kai ma INEC, ta ce ba a haka da ya koma ma uwar jam'iyya. Ya ga duk gaba ɗaya suna wasa da hankali ne, ya rabka su kotu, kuma ya umarni da influence ɗin na gwamnati, saboda kotu ƙarƙashin ya take, damar da yake da ita, ya tabbatar da kotu sai ta tabbatar da wannan hukunci. Duk su Marafa ba su ce ko ƙala ba, sai da kotu ta bai da hukunci na ganin dama. To daga nan ne Marafa ya ce shi ko kowa yarda, shi ba zai yarda ba. Nan ne ya fara challenge, ya je kotu ta sama ga wannan kotu, ya kalubalanci wannan hukunci. Ita ma wannan kotu ta ce lallai duk labarin banza ne, a ajiye wannan shari'a gehe. Daga nan Marafa ya koma gehe yana kallon mai Abdulaziz zai yi. Abdulaziz ya je Supreme Court, ta ya je inda kashe kai ne gaba ɗaya.
To yanzu dai ina so in jiya, yanzu abin da nake so in tambaye ka, me makomar siyasar jam'iyyar APC ta gidan Marafa?
Makomar mu tana nan lahiya lau. Ƙasar siyasa, mafi akasari mutane sun ɗauki siyasa sai da farfaganda. Yanzu ni ya Abdulaziz da ya ce Marafa bai da kowa, ai ba zai yi in je na ta uwani. Mu na je Abuja mun biya kuɗi, candidate ɗinmu is fully registered, yana da komi na APC, komi. Daga nan ranar da aka yi declaring public holiday on Friday, muka je Huntuwa muka biya kuɗi a account inda APC ta ce mu biya kuɗi. Muka tashi ranar Asabar tare da ɗan takara, muka je party headquarter, muka bai da tela, suka tabbatar da mun biya kuɗi, suka ba mu form, muka cika form, muka yi submitting form on Monday. Kuma mu an na farko waɗanda muka cika all the requirements. Akwai form ɗin da suke cikin, idan ka kawo za a diba CV ka, passport, voters card ɗinka, APC membership, credential ɗinka da everything, takardunka. Akwai column kullum da za a diba ai column. Gaban mu su 'yan takarar Abdulaziz sun kawo gaban mu, aka ce nan babu CV, nan babu kaza, nan babu kaza, su je su kawo cikon kayansu. Amma aka shiga aka fita, saboda ita kanta APC tana nata matsala, cin hanci ya shiga, ana yaƙi, shi Buhari na yaƙi da cin hanci, cin hanci ya shiga cikin APC. Saboda haka mu makoman mu lahiya lau take, muna nan cikin APC daram, kuma mu adda jama'a.
In ka ce kuna cikin APC, sai gashi kun shiga kuna zawarcin jam'iyyar PDP, har mukamai an raba muku. Dan jam'iyyar ku yake da kuke da sakataren gwamnati.
Tabbas.
Kuke da kwamishina na ma'aikatar raya karkara.
Tabbas.
Da harkar ƙungiyoyin sa kai.
Tabbas.
Kuna da special advisors irin su Muzakkiru, ga sunan batsatsa. Mai sauraro mai kallon wannan shirin zai ce, ta yaya za ka ce kana jam'iyyar APC kuma kana cikin gwamnatin PDP?
To ai unity government ba yau an kawara ta ba. Yar'Adua ya yi unity government, ya ɗauki sakataren NPP gaba ɗaya na ƙasa, Kumo Gombe ya ba shi special advisor. To unity gwamna ba Zamfara an kawara ta ba. Kana shi Matawalle dalili ne na yin wannan abu. Wallahi tallahi Marafa bai roƙai komai ba. Kuma mu Marafa ya tabbatar mu a inda sun yi agreement da Matawalle da yanzu ai mukamin ta yi haka. Matawalle ya zo da biro da takarda cewa Marafa ya rubuta abin da ka so ci. A'a, shi wallahi ya yi wannan abin ba don wai PDP ba, a yayi ne don ya zama lesson ga kowa ƙasar nan, ba ma Zamfara ba. Ai wannan abin adalci ne ba a yi Zamfara kuma da Najeriya da ana adalci. Abdulaziz ya kamata a ce an bashi punishment mai girma a jam'iyyar APC.
To da ne.
Kamar yadda na faɗa ma, ya yi rashin biyayya ga kwamitin da an ka turo guda biyu na uwar jam'iyya ta ƙasa ta turo, kuma kowa ji Adam Oshiomhole den tsohon ciyaman ya ce primary ba zai yiwu a gudanar da shi by gwamnoni ba ko party chairman, amma cewa ya yi akwai kwamitin da aka turo daga Abuja su zo su gudanar da shi.
Wasu jam'iyya na jiha.
An turo su nan Zamfara, Abdulaziz bai saurare su ba. Aka sake turo na biyu kuma ya ƙi saurare su, kuma ya je gudanar da nashi. Kuma abin mamaki ma wai a ce ɗan takara na House of Assembly wanda kuma shi a ciyaman, shi a rita na ofisa, shi ka waɗin wani ya ci ƙuri'a kaza, kai ina hankali da wannan abu.
To yanzu Alhaji Isiya, ina so mu shiga cikin tattauna matsalar nan. Kuma court order yanzu da kuka koma kakkaɓewa kuka kai uwar jam'iyya. A ga bayanan hukunci an ba da wanga hukunci tun watan Maris. Bayan yin wanga hukunci akwai wani umarni da shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya ba da a matsayin shi na uban jam'iyya na cewa duk wanda ke da wata jayayya ko ja'in ja wadda take a gaban kotu ya janye ta domin a samu a ɗinke ɓaraka jam'iyyar APC ta koma abu ɗaya.
To
Ina jin wannan dalilin yasa lokacin da kuka kai wannan hukuncin an ce shi Mai Mala Buni abin da gaya muku cewa duk wani abu wanda zai kawo tirka-tirka ko ja'in ja ta harkar kotu a matsayin kwamiti ne ba zai saurare ku ba. In fact an ce ya iya karɓi wannan hukuncin da kuka kai la'akari da cewa shi yana biyayya bisa ga umarnin shugaban ƙasa, kuma ya umarce ku da ku dawo ku haɗa kai da ɗayan ɓangaren domin a ɗinke jam'iyyar nan. Shi yanzu da uwar da wannan kwamitin ya rejecting ko kuma ya karɓar wannan hukuncin, wani mataki za ku ɗauka?
To aka mai na faɗa ma maganar shugaba Buhari nan ya zo Zamfara da baki ne ya ce duk wanda ya gaba a mai adalci bai je kotu.
Kuma shi da kai ne ya walwale ta ce kowa ya ja kes ɗin kotu. To amma dai shugabanci
Matsayi ne na shugaba na jam'iyya ai ya zama mai adalci.
gaskiya ne, amma dai shugabanci
Ana yi ma shugaba biyayya akan adalci. Idan shugaba ya zama na adalci dole a yi mai biyayya.
yanzu wanda ya ce ka bar jayayya ka zo ku ɗinke baraka, me rashin adalci?
Ai ba shi ne ɗinka ɓarakar Zamfara ba. Ai ba ka ɗinke baraka da ɓangare guda. Ai abin da ya sani mu ba mu ya kamata mu neme su ba.
Kun nemi ɓangaren Abdullahi sun ce kun ba da
Abin da ne tunani ga Mai Mala Buni da aka ce akwai hayaniya cikin APC da aka kawo shi, abin da ni tunani matsayi na tsohon sakataren party da aka ce ya taɓa kansila, grassroots politician, sabin governor, ya zama ya zo ƙoƙari ne na ɗinke ɓarkoki da akwai, misali Rivers State, Imo State, Zamfara State da sauran jihohi da adda barka. Ba wai ya koma yana tunanin wai Bukola Saraki ka dawo APC, Atiku Abubakar ka dawo APC.
to me ya da wanda ya
Ai wannan shi ya shirye. Ai a fara gyara gida alaji. Yanzu kai bai yiwuwa baka kwasar da matarka guda wadda haƙi da ita ba, ka koma aje an ganka can nanan kana da aure, an ganka can Kwatarkwashi kana da aure, waccan matar taka baka ma da tana complain akan abinci, akan sutura, akan wasu welfare da ya kamata kai mata baka yi ba, kuma koma kana roman su wani.
to Abdulaziz ɗin da kuke magana shi ya ce ya shirya bai sulhu da ku.
Abdulaziz bai shirya.
Kalaman ku kala abin da yake kalaman da kuke faɗa ya nuna ku ba ku shirya.
Abdulaziz bai shirya sulhu ba.
Saboda me kace?
Masha Allah, ai in za ka shirya sulhu, ni I thought Abdulaziz tun da har ya yi accepting, ya yi magoya bayanai bayani cewa lalle ya yadda ya yi mistake, ya yarda.
A ina ya faɗi cewa ya kuskure? Ya dace ya shirya sulhu.
Ya ce a'a, a sanda ya kai mutane na jawabi a Mahara Alaji, sanda an ka amsa mulkin gaba ɗaya, kotu ta yi ruling cewa gaba ɗaya ƙuri'unsu sun zama wasted.
A ina ya faɗi ya kuskure? Ya faɗi
So lokacin ya zo ya tara magoya bayan ya ce ai yadda ƙaddarori tana iya hawa ga kowane musulmi, saboda ka shi ya sun yadda da ƙaddara za su fara shiri. Saboda ka duk wanda ya ce ya yadda da ƙaddara, to shi sulhu ana yi ne mataki mataki, ka gane? Sulhu in shi ya yadda shi a jagora, to ai akwai na gaba gare shi. Wani ba mai gida ne ba ne, ai shi ya kawo shi ga siyasa.
za mu zo ga wannan tahiyar.
Saboda haka ai sai ya je ya nemi shawara ga mai gida ne, ga shi mun samu ga matsala a jihar Zamfara, mai gida muna son ka sa bakin ka, menene a shawararka yadda za mu ɗinki barakan nan? Duk shugaba ya ce yana sauraron magoya bayanai ga irin ƙoƙarin sulhu, to ba za a yi gyara ba.
Abin da za ka yi, za ka samu kunnuwanka kwatin ka bin ma sauraron kowa sai an ƙara sulhu, kana ka zo kana sauraro, don akwai waɗanda ba su a zamna laya, in an ka ɗinke barakar to ba su da abinci.
In ka saurari kalaman Sanata Kabiru Garba Marafa, mai gidan siyasar gidanku, a hirar da ya yi a jaridar Vanguard yau, ina ji kai ka tura mishi a waya, kalaman shi ya nuna cewa shi fa shi taimakon Abdulaziz ya yi ya zama gwamna.
Yes.
Don haka Abdulaziz bai taimake shi ba a gidan siyasa.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
So ire-iren waɗanda kalaman, in ka saurari wannan hirar, za ka fahimci kamar ku ba ku shirya ma a yi sulhu ba a jam'iyyar APC.
Ba haka ba ne.
To wani
Ai irin maganganun da ya haƙuri, irin maganganun da shi Abdulaziz shi ma ya party office, shi ne sa ya retaliating like that. Shi ne sa ka ji na ce idan ka ce kai shugaba ne, akwai wasu abubuwa sai kai haƙuri gare su, patient kenan. Kana kuma kai ya kamata kai ƙasa. Duk turka-turkar da ake yi jihar Zamfara, ai Yarima da yana so ya nuna dattijo ne, ai shiru ya yi, ka gane?
Shiru shi ne dattako?
Shiru dattako ne, ƙwarai da gaske.
Ƴaƴanka na haɗa kai shiru shi?
Kwarai da gaske. Dalili shi na idan ka kirawa ne ki sauraron ka kirawa ne, to ƙyale su, za a kai pitch ɗin da wallahi dole su biɗe ka.
To in an yi ɓanna a lokacin fa?
Babu wata ɓanna, ai babu wata ɓanna.
Matsayin da ake.
Ai mu abin da muka so mu gaya ma duniya shi na babu wata ɓanna, kamar yadda mu gaya ma shi kare.
Yanzu gwamnati gaba ɗaya ga jam'iyyar APC ba ɓanna?
Wallahi ba ɓanna ba ce.
Kai a naka ra'ayi?
A nuna ra'ayi ba ɓanna ba ce.
To me yasa ka ce haka?
Saboda injustice. Ni duk inda an kai rashin gaskiya kuma an kai tsaye akan gaskiya ce, to wallahi ni babu rana, duk abin da zai faru ya faru.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ci gaba da wannan tattaunawa. Muna tattaunawa ne da pharmacist Ishaqa Ibrahim, tsohon ɗan takarar sanata a jam'iyyar Accord a Zamfara ta Yamma, kuma shugaban kwamitin gudanar da zaɓen fidda gwani a jam'iyyar APC ɓangaren Sanata Kabiru Marafa, wato APC mai jama'a. Muna tattaunawa ne akan rikita-rikitar siyasar jam'iyyar APC a jihar Zamfara da kuma matsayin siyasar gidan Sanata Kabiru Garba Marafa. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu hau online.
Tiriyan tiriyan program mu hau online. Tiriyan tiriyan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiriyan tiriyan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sage magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiriyan tiriyan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki.
Online.
Birni da karkara za ku
gani online. Tiriyan tiriyan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa a wannan tattaunawa da muke a shirinmu na tire-tire. Muna karɓar bakuncin tsohon ɗan takarar sanata a jam'iyyar Accord a Zamfara ta Yamma, a pharmacist Ishaqa Ibrahim Anka, kuma shugaban kwamitin tantance ɗan takara na zaɓen fidda gwani a jam'iyyar APC ɓangaren Sanata Kabiru Garba Marafa. A muna tattaunawa akan tirka-tirkar siyasar jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Pharmacist, yanzu abin da nake so mu shiga tsundum a cikin wannan shiri shine akwai bayanan da muka ji na cewa kun yi barazanar tada ma kwamitin da uwar jam'iyya ta yi hankali a hotel ɗin Jaiz, kuma kuka zargi cewa ba su yi muku adalci ba, kuma su sun ce suna aiki ne bisa ga umarnin da uwar jam'iyya ta bayyana cewa an yi disqualifying ɗan takarar. A halin yanzu meye matsayar ita jam'iyyar APC ɓangaren gidan Sanata Kabiru Marafa game da zaɓen Bakura?
Alhamdulillah, kamar da ka faɗi, ana anci saboda mu ba mu ɗauka anci don gaban mu aka yi.
Babu wani rashin kunya da aka yi ma ciyaman. Hasali ina tabbatar ma da ko shekaran jiya ciyaman sai da kira ni saboda yadda muka karɓe shi, kuma mun nuna mai koda ma abin da an ka samu matsala a jihar Zamfara, justice, injustice, sorry.
Rashin adalci.
Rashin adalci. A ni tambayar da ne ma ciyaman, matsayina na ciyaman na kwamiti, mun je mun same shi, ya ce mu ga text an yi mai na ayin disqualifying dan takarar mu.
na kwamitin zaɓe
Shi na nace mai, to ciyaman, ya ka baro Abuja? Ya ce ya baro Abuja 2 ga watan September. Ya ce, mai girma ciyaman, ka bar Abuja yau Talata, yau Laraba, sorry, ai za ka zo aiki Zamfara, ya kamata a ce an baka official document, ba wai ka zo da ya kamata ka zo da takarda rubuce, ba wai ka zo mu ka nuna mu text ba. Saboda mu mun gani mai magana da yawon jam'iyyar APC a website ya rubuta clearly A shayin yanar gizo cewa na APC, cewa waɗanda na sai form na APC su 45 duk an yi clearing ɗinsu.
shahin yanar gizo.
To amma kai ka zo da sabon magana, amma babu matsala, mu za mu rubuta letter of complaint, ka samu hannu cewa lalle ka karɓi takardar mu, mu ba mu da matsala da kai. Kuma alhamdulillahi ya samu mu hannu ga takardar mu da muka rubuta ta korafi cewa ba a yi mu adalci ba, domin babu dalilin da zai sa kana ɗan siyasa ga wanda siyasa da ake yi ta wannan zamani ta, idan mun yadda muna da ilimi, muna da hankali, to bai kamata a ce hankalinmu da iliminmu ya kauce ba. Waɗannan abubuwan da ka ji an ce ai mai bige-bige da sauransu, a bayan ciyaman ne ya yi ta, kuma su ne instigator, su ne kawo wannan abin.
Wannan audio da ke yawo aka ce hira ce tsakanin Rabi'u Emir da Shatima Rijiya, gaskiya ne?
Wannan ban da labari, ban sani ba gaskiya.
Akwai wani audio da ke yawo inda shi kamar Rabi'u Emir yake bada bayanai na abubuwan da suka kai suka komo tsakanin shi da 'yan ɓangaren, har na cewa inda aka magana yana cewa ya yi wani da kulli ya naɗa mutum huɗu bugu cikin 'yan ɓangaren da gudu ma suka bar cikin Jaiz Hotel.
Wannan gaskiya ban sani ba.
To, so yanzu ina son mu shiga kacokan a cikin wata babban magana, magana kwamiti na hukunta mutum 140 waɗanda suka yi ƙarar jam'iyyar APC, ko kuma waɗanda ake ganin ƙarar da suka shiga ita ta yi sanadiyar rasa zaɓe a jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Na ɗai, an sa kwamiti ƙarƙashin Abdullahi Ja'o da Tijo, la'akari da umarnin da jam'iyya ta ba da. Shin ku yarda da kwamitin nan?
A'a.
Me yasa ba ku yarda da shi?
Saboda uwar jam'iyya da kanta jiya ta hito ta hidda wani bayani cewa duk takardun da ke yawo ba na ƙarya ba, na gaskiya ba ne, na buge ne. Sun yi bayani da kansu. So in ka diba shafin yanar gizo na APC ta ƙasa, kana alaji in za a ladabtarwa, yanzu kai kuna da ƙungiyar ku ta harkar 'Yan jarida, haka zikau kuna wani rigima, tunda kuna da uwa can Abuja, sai a ce faction ɗin da kuke da shi wai su yi kwamiti kuma su madar shi yasa ka ji na faɗa mutum tashi warko ba a shirya sulhun APC Zamfara ba, domin in ana son a shirya sulhu ba ko aka kawowa.
'yan jaridu.
Tun lokacin annabawa haka ake yi, tun lokacin annabawa wallahi in ana magana sulhu ana yi unwani da baki, ba a unwani da waɗanda an ka sani. Ina gaya ma, in za a yaƙi aka yaƙi ko kuma an kashe da sulhu, to za a yi unwani da waɗanda ba a sani ba.
Su ma suna zargin kun yi forging takarda wadda kuka ce uwar jam'iyya ta karyata waccan takarda. Shin wai cikin kuwa ya forgery?
Duk gaba ɗaya kowa biyu ya yi forgery.
To kayan da cikin kun forging takarda?
Su sun yi, ai don sun yi ne mun kai.
Ok, kuma forging kun kai.
Ƙwarai da gaske, sun yi, mun yi.
To ina ga wannan abu, to yanzu ina aka dosa? Yanzu su sun kawo wasu sama ga mutum 40 waɗanda suka ce da ƙarhi da yaji kuka gwatsa sunansu cikin shari'a, ba ku tuntuɓe su ba, ba a nemi ra'ayinsu ba, don haka babu yawunsu aka shigar da wannan shari'a ko ba su tare da wannan shari'a, wanda shi Sanata Kabiru.
Da ka saurari yanar gizo, da ka yi guda cikin su kuma ya karyata maganar.
Ya ce ni?
A tsohon ciyaman ɗin Bungudu ya ce ƙarya ne, an yaudare su ne.
Amma yan Bungudu sun ce ba shi jam'iyyar shugaban jam'iyyar APC na Bungudu ba.
A ƙarya ne suka yi, suna labari ne.
Na wuce.
Ƙwarai da gaske.
Gwamnati shi a shugaban jam'iyyar APC.
Ƙwarai da gaske.
Ɓangaren Marafa.
Ƙwarai da gaske.
To yanzu su wa'annan da suka ce da ƙarfi da yaji kun sa cikin shari'a, wani mataki za ku ɗauka musu?
A'a.
Kun yarda dai yan jam'iyyar APC Marafa?
Mu abin da mun ka sani da siyasa, ko da ma babu cilistawa, mu ba mu taɓa yadda mu cilista wani ba. Duk wanda muka hulɗa da shi, babu wanda muka cilistawa. Ai na yi magana da guda cikinsu, na ce na ji an ce kun ce ba ku san Marafa ba, za ku je kotu, to muna roƙon alfarma.
Su ce ba san Marafa ba, amma dai sun ce ba a tuntuɓe su ba aka gatsa su cikin shari'a.
Duk wannan duk abu guda ne ai. Ai da wanda ya ce ba a tuntuɓai ba da wanda ya ce ma bai san Marafa ba, ai duk kusan abu guda ne.
Ai mun ji barazanar cewa Za su je kotu.
Za su tafi kotu.
To ni tambaye shi, ce a ƙarya ce, su ba su yi magana kotu ba. Ni ce mu da mu alfaharin mu ku je kotu, a akwai evidences. Ita kotu ba mahaukaciya bace, ba jahila bace. Shi ne sa ga yin kotu ma alheri ne ga al'umma, particularly wanda bai da ƙarfi, voice of the voiceless kenan, wanda a talaka bai da kowa. To ya akwai kotu, alhamdulillah, ita za ta yi talle da haƙƙi ne.
Amma shi ma manaja a hira a wani bidiyo da ke yawo jiya, faifan bidiyo, ya ce sun sa a zakulo musu waɗannan waɗanda suka yi ikirarin su 'yan jam'iyyar 'yan siyasar gidan Marafa ne, domin su ko ɗaya daga cikin su ba sani ba, sun ma ƙaryata cewa ba jam'iyyar Marafa suke yi ba, ba siyasar Marafa suke yi ba. Shi ma ya barazanar cewa siyasar gidanku za ta kai su kotu domin ta nemi haƙƙinta.
Wannan ba haƙƙina ba ne, ni ba legal advisor ne na gidan Marafa, ban san da wannan ba.
Na to yanzu idan suka ɗauki wani hukunci, wannan kwamitin za su sun ce yau za su gabatar da rahoton su, kuma za su yi tanadin hukuncin da ya kamata a yi muku. Idan suka ɗauki wani hukunci, ya za ku yi?
Ai kamar yadda nika gaya ma, duk waɗanda abubuwan da gani wasan yara ce aka yi, wasa ce aka yi a jihar Zamfara.
Wasa yara?
Kwarai da gaske, wanda abubuwan da aka yi jihar Zamfara wallahi wasa ce, Alhaji, ba wasa ce. Ai siyasa, ka gane, kai adult ne, ni adult ne, mun san abin da aka ce mu siyasa tun daga jami'a, ka gane, har zuwa ita ga siyasa. Mun san da aka yi siyasa. Abin da ya rusa Zamfara, rashin bin ka'idodi. Kai baka isa ba don kana gwamna ka ce wai kai akomi, kai alpha and omega na party. It can be possible, Alhaji. To saboda ka APC na son gyara, akwai National Caucus, akwai NWC. Waɗannan mutane yau Mai Mala Buni in ya ce Marafa zo, Abdulaziz zo, ga abin da muka so, wallahi dole su yi biyayya.
Ina ganin suna haɗuwa yanzu.
Dole su haɗu, ba duniya ba ce ai da ta haɗa su. Ai ko wasu Marafa 2007 PDP ya takara cikin ta, amma duniya ta zo ta sake haɗa su. Ita siyasa shi yasa mu abin da ya faɗa mu a kama barin gap, ka gane, hili. Idan za ka yi cin mutunci da siyasa, to ka ɗan rage hili don gobe baka san abin za ta faru ba. Ai Marafa bai taɓa tunani ko da mulki tsakanin da Abdulaziz ta faru haka ba, domin kowa ya taimaki kowa 2011.
To amma wai ya taimaki wani a siyasa cikin su? Shi Abdulaziz ya kira ne in ba don shi Marafa bai zama sanata.
Shi ma Marafa.
Ko yana ikirarin wai in ban da ƙuri'a ta santar Abdulaziz bai zama.
To ai kai ka san abin da ya faru siyasa 2011, ba yaro kake ba, ba mahaukaci yake ba, da hankalinka an kai 2011, ka ga yadda abin da ya gudana.
Shin a 2011 wa an iya cin zaɓe cikin su in ba wani? Shin Marafa na ya zama sanata babu Abdulaziz?
Tabbas, saboda ƙuri'ar da ya samu ta nuna da whole Nigeria babu wanda ya samu gwamnoni ma ka batilin su samu irin ƙuri'ar Marafa, 300 and something thousand, 300,000 da wani abu. Well, by an yi declaring gwamna ya kai 21 a Najeriya, daga mai dubu ɗari da wani 11, sai mai 210,000, sai mai 200,000 da wani abu. Ɗaiɗaikun gwamnoni na samu irin 300,000 zuwa 400,000. Wannan abin da kowa sani ne a Najeriya.
Na Ra'ayi inda babu siyasar Marafa a santar, Abdulaziz bai cin zaɓe 2011?
Ƙwarai da gaske.
Me ya hujjarka?
Saboda ƙuri'a, ai da yawan ƙuri'a ne aka defeating, kuma Bungudu, which is part of the central, ita ta yi saving Abdulaziz, domin mu yake ma an gama komi, duk ɓannar da aka yi an riga an ƙare, amma central ita ta ceci Abdulaziz. Kowa ya sani, tunda har 'yan jarida sun je suna faɗin Marafa ya ce Mamuda mai gida ne mai shi bai da kes da Mamuda waɗanda ya mai kaza kaza kaza. Marafa ya hito ya ƙaryata cewa shi ba mai yaudari ba ne. Bai yiwuwa mutanen da suka jawo shi suka sa shi jam'iyyar su waya ba lokacin PDP ta so ta yi frustrated ne, to bai yiwuwa yaudari su. Don haka ce duk magoyin baya ne, duk wanda ya jiwa mu ƙuri'a still ya jiwa mu ANPP dead kamin ta zama APC.
To ya pharmacist, bi an makomar jam'iyyar APC gaba ɗaya Zamfara? Ku kun ja, Abdulaziz ya ja.
Ai ka ji abin da gaya ma.
Shi ne nace ina.
Makomar APC a Zamfara State, a dawo a yi gaskiya. Wato wannan kalma ta justice, kana da yana ta maimaita ko ita a gaskiya, in ba a yi adalci ba kawai daga nan zuwa in ma za a kai kila 2000 APC ba za ta tasiri ba zai yi ba.
Jam'iyyar APC ga
Don ni to su yi ta mana. Ai abin da muka ce su yi ta mai ta, mun yadda mu bar muku, ba ɓangaren da hake ba, mun bar muku. Abdulaziz zai ta.
Ni siyasa nake?
A kai.
A ni ban siyasa.
A yaushe kai ta?
Ni wallahi ban siyasa.
A yaushe kai ta?
A ban siyasa ne.
To mun ji. To amma ne mai gidan
kai. Kowa mai gida na ne, don hulɗa nake da mutane.
To ɓangaren mun bar mu ɓangaren Dauda, Abdulaziz ya hita APC, mu ma wallahi za mu hita, kowa ya ɗauko jam'iyya.
Amma ni wanga solution naka shi, tun da kana ta ikirarin adalci adalci, kuma ka tabbata ba muku adalci ba, kuma kana ikirari cewa ku kuna da wannan popularity na cin zaɓe, la'akari irin mubaya'ar da ake ma siyasar Kabiru Marafa, me yasa ba ku canza jam'iyya?
Babu Dalilin zai sa yaushe za ka yi ma wani wahala?
Sai an yi Shin dole ne APC?
Ko Babu dole ai. Ni kaina na ce ai ba dole ba ne, amma mu abin da muka so, ko zan ba APC, zan bata akan hujja, ba wani wai wanda an Zamfara ba.
Cewa ba a yi muku adalci.
A'a, shi ni ba ma Zamfara muke case da ita ba.
Shi ne kun bayyana hujjar cewa ko na da yake kwamiti ba ta muku adalci.
To kakkamance muna da hukuncin kotu ga hannunmu don mu barin jam'iyya.
Jam'iyya ta ce bata
Ai labari ne, uwar jam'iyya ta yi constitution, ai constitution shi ya uban kowa Zamfara. Saboda ko uwar jam'iyya labarin banza ne take yi. Ni na ce ƙarya take, na ce labarin banza take. Wallahi kotu uwa kowa ce. Ai uwar jam'iyya bayar ba ta yi ba a sa Rivers State cikin election 2019, amma kotu ta ce a'a, kuma an sa. Ai uwar jam'iyya labari ne. Shi Buharin da yaka alfa ikirari, ai kotu ta kawo shi.
To amma yanzu idan uwar jam'iyya ta
Ai an ce bai da SSC, kotu ta wanke shi ta ce na SSC.
Uwar jam'iyya tun da bata yadda ba, ku koma kotu mana.
A ai muna jiran wani lokaci. Dole ai mun rici wannan, za mu je daga appeal court up to Supreme Court, za mu je.
Akan wannan issue.
Ƙwarai da gaske, ai mu akan issue ɗin adalci wala ashirin muke.
Ina pharmacist Isiya, za a zauna ana ta shari'a ko na da option na barin?
Babu matsala, ai ƙara ai shari'a tun da haka suka so a yi.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci, za mu sake dawowa karo na ƙarshe inda za mu tattauna, za mu ci gaba da tattauna akan wannan turka-turkar siyasar da pharmacist Isiyaka Ibrahim Anka, tsohon ɗan takarar sanata a jam'iyyar Accord a zaɓen shekara ta 2019, kuma yanzu shugaban kwamitin tantance ɗan takarar jam'iyyar APC ɓangaren APC mai jama'a, wato APC Sanata Kabiru Garba Marafa. Muna tattaunawa ne akan turka-turkar siyasar jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kai aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blower.
Masu kallon mu, barkan mu da wannan karo na ƙarshe. Muna tattaunawa ne da pharmacist Isaka Ibrahim Anka, a ɗaya daga cikin jigo a siyasar gidan Sanata Kabiru Garba Marafa, wato APC mai jama'a. Shiri ne muke yi na tiryan tiryan, kuma muna tattauna akan tirka-tirkar siyasar jam'iyyar APC, musamman abubuwan da suka bijiro a zaɓen cike gurbi da za a yi na ɗan majalisar Bakura wanda Allah ya wafati. A sanata, tambayar da nake son in maka shine a nan, a wai me zai hana a ce kun haƙura kun koma cikin jam'iyyar PDP, la'akari da irin haɗakar da kuke da kuma irin fahimta da akwai tsakanin jagoran siyasar ku da ita gwamnati mai ci yanzu, don ku sauƙaƙa ma kanku wahalhalun waɗannan ja'in ja da ake yi? Still na dawo ma da wannan.
Alhamdulillah, kamar da kaka faɗi, ba haka abin ne yake ba.
Ya yake?
Watan bayan an ƙara wannan shari'a, Matawalle da kai ne ya tashi ya je ya cimma Sanatu Marafa, kamar yadda na gaya ma, ya ba shi biro da takarda cewa ya rubuta duk abin da ya so. Marafa ce wallahi tallahi ya yi haka ba don PDP ta ci ba, kawai Allah ya kaddarci haka za ta faru, PDP za ta ɗauka. Saboda haka shi babu wani alkawali Da zai ɗauka tsakanin da Matawalle. Matawalle ya zo ya samu Marafa ya bashi ya kawo sunan mutum a bashi sakataren gwamnati. Saboda haka babu dalili, ai magana ciyar da Zamfara muka yi. Halin da Zamfara take ciki, kamar yadda ya kawaɗi, kuskure ma ne ni yanzu in zama gwamna ka zo min da wani 4 plus 4, za mu faɗa da kai. Kuskure ne a ce da ka ci gwamna a fara ma campaign against wani abu.
To shan fara yanzu ai.
Shi ne ka gaya ma. Saboda haka Marafa ya yi haka ne saboda ciyar da Zamfara gaba. Wallahi tallahi da Marafa ya so, da kuma PDP ya kaso ya yi, da zai bai da takarda da biro din ya rubuta cewa a bashi kwamishina kashi 60, a bashi kaza, a bashi kaza, a bashi kaza. Kakkamanci ai ba Marafa ɗaya an ka ba mukamai cikin gwamnatin APC ba. Akwai wasu mutane waɗanda sun yi APC kuma an ba yaran su mukami kuma sun karɓa. Saboda haka maganar wai a ce wai PDP muna da kyakkyawa, of course mu ba PDP ba, a'a, gwamnati muke da kyakkyawar alaka da ita, ba PDP ba. Gwamna musamman muke da kyakkyawar alaka da shi, kuma dalilin kyakkyawar alaka saboda halin da Zamfara take ciki. Fatan mu Zamfara ta yi recovery daga halin da take ciki.
To amma fa masu sai ya Zamfara za ta yi rikobarin da wayan garkita da kuke yanzu?
A'a,
Duk saboda mu yanzu attention na kowa ya koma ga harkar siyasa, ba yadda za a taimaki gwamnati ta ci gaba.
ai ita governance, wato duk an ka ce za a yi siyasa, misali yanzu wannan rikitar ya dawo, shi na kaji na ce ma dalilin da yasa siyasa ta shigo kuma yanzu attention ɗin mutane suka zo wannan rashi da aka yi na Bakura na mai girma tsohon ɗan majalisa.
Shugabanci bai haɗuwa da siyasa.
Wannan rasuwar tun da sai an cike gurbi, kuma cike gurbin da shika-shikai na shi na sai an yi campaign, sai an yi primary, sai an yi, dole a yi siyasa. So kuma ko da ma akwai wacce tsohuwar gabar tana nan, ita ce ta sake dawowa.
Gabat.
To abin da mun kaso su yi shi na tun da sun ce mu ba mu da kowa duk habragiya ce, to su bari a yi primary, ba wai ku je Abuja ba ku bai da kuɗi a yi disqualifying ɗan takara by hook or by crook. Da abin da tun da an ce akwai wanda ya ce mun Ɓurmawa sun shirya mu, in mun ka shiga Ɓurmi sai buzunmu sai gawon mu, all this daga maganganu. Ni kallo ne ni ce dan dare kuma ni ya shiga Bukurat kuma ban ga komai ba. Saboda ka issue na ana son a yi gyara ga tahiya ta siyasa shi na a yi ƙoƙari a bari a yi siyasar. Yau da sun yadda a yi ƙato bayan ƙaton, in sun kada mu wallahi alhamdulillah, hands up, in mun kada su su yadda. To wai don me suka tsoron a yi ƙato bayan ƙaton kuma su yadda jama'a? Ai siyasa ba habragiya bace Alaji, ka je ka ɗauko hayan mutane, ba ita siyasa ba. Ka bari a bilayi, kai da kace kai adda jama'a duk ƙarya muka yi, to a bilayi a yi zaɓen, in an kai aka kada mu, mun ɗauki ƙaddara an kada mu, to an yi kutun kutun an ƙi yadda, to ya za ka ce wai mu ba mu da kowa?
To yana gaskiyar zargin da ake cewa kamar gwamnati ce ko kuma jam'iyyar PDP take harzuka ku domin ku haddasa mu jam'iyyar APC?
A wannan ai kaji zargi kace. Ni dai har ne ciyaman, har ciyaman da aka bani ciyaman na wannan kwamiti, mutum biyu ka kira na in saurare su, daga shi Marafa sai su Raji Mai Katako.
Bangaren suke
Babu wani wanda ka kira ni dai a gwamnatin jiha, wallahi babu wani mutum guda daga ciyaman na PDP zuwa PRO zuwa wane ne, babu wanda ya kira ni. Zuwa kuma ɓangaren gwamnati, kai ko SSG da a gidan wallahi ba mu da shi ba akan ya za a kawo Bakura. Mu mun yi focusing akan siyasar mu, zaɓe, ya za a yi mu ciwo zaɓe, ya za a yi mu nemi al'umma waɗanda adda rijista ta APC su yi to su zaɓi ɗan takarar.
sai yanzu ina labarin Accord Party?
Accord ko da ma jam'iyya ce, misali in kira ta temporary, lokacin da mu mun yadda kawai na faɗa ba, mu mun yadda da hukunci tun tashin warko, tun daga City King mu mun san na APC ba ta ɗan takara. Tun da an ka wuce 7 ga wata, 7 ga watan nan na September, wallahi mu mun san APC ba ta ɗan takara tun da an yi son rai a bari a yi zaɓe.
Muna maganar cewa ana zargin PDP tana sponsorin don ku tarwatsa nasarar jam'iyyar APC.
To ka san mutane suna faɗin nasu ra'ayi, mu ba za mu haɗa duk mai zargi ya yi zargi ba. Ai an yi lokacin da 2011 Alu Magatakarda Wamakko ya taimaki Shehi, wannan kowa ya sani, amma akan zargi an kai ɗauke shi saboda babu wanda ya ga sadda an kai abin hili da hili, kuma kowa mai hankali ya sa abin ya yi. Ai mutanen Sokoto saboda ba a zaɓen gwamnati lokacin sun shigo Bakura, sun shigo Gumi. Ni I was then a presiding officer. Akwai bakin huskar na gani, ina jami'in zaɓe, akwai bakin da ni na gan su baki ne, sun zo matsayin su wai su 'yan sa ido.
Saboda haka akwai a yanzu akwai mutanen da ka taimaka ma shi shehin ɓangare, saboda ya yi zama gwamna da su lahiya lau, ba kuma jam'iyyar su guda ba. Yanzu shi kenan in gwamnan PDP ya ba shehi kwangila sai ya ce bai amsa, in ya amsa sai a ce antifati ne. Kana nan duk gwamnonin PDP da shi da kowa nan ba haga kuma sun To shi kuma mutane ba su babu kyakkyawar fahimta tsakaninsu da Marafa, sun zauna National Assembly tare, yana sanata yana rep.
Ko ya shugaban su ai
To shi kenan sai mutane su kama ɗaukar wasu abubuwa da zahi cewa ba mu da hulɗa, ba mu da mu
damu takara, kuma zaɓen nan gaba kuma za a yi shi. Idan INEC ta yarda ɗan takarar su, wani mataki za ku ɗauka?
A'a, to abu faɗa ma kotu za mu je, mun shirya takardun mu tsaf, za mu je kotu.
Kana ganin akwai yiwuwa hukumar zaɓe tun da sun kai sunan ɗan takarar su, tun da dai dole shugaban jam'iyya Mu ya samu fom na tsaye da ɗan takara hannu.
Ba mu da kes. In shekara 10 za a yi, ai ta hawa a Katsina State tsakanin Yakubu Lado Dan Marki da Masari, sun shiga ma National Assembly wata 6 an ka dawo da su ji kotu. Saboda haka mu ba mu da wani jayayya, ya shiga ma zaɓen, duk abin zai yi je ya yi, amma dai muna kotu.
To in ya shiga zaɓe, magoya bayan ku za ku yarda su zaɓe APC tun da za ku tafi kotu?
Wannan sai mun shawara, ai ba magana ce ta ɗaukar.
Idan za ku yi jayayya, ai zan baka misali. Rotimi Amaechi da aka murɗe shi ya ci primaries, aka ba Celestin Omehia. Omehia Amaechi da kilari ce duk mai son jam'iyyar PDP ya zaɓi Omehia. Aka je aka zaɓi Omehia ya zama gwamna. Bayan rantsar da shi wata 6, kotun ƙoli ta anshe ta ba Amaechi. Yanzu idan kuna da yunƙurin yin jayayya, idan kotu ta karɓi ɗan takarar jam'iyyar APC ɓangaren Abdulaziz, to abinda a mataki na gaba gare ku, ku ba da declaration na magoya bayan ku sai APC, tunda kuna da.
To ai ba sai ka haɗa mu gaba. 2019 kun yi hirar yan jarida, kun yi hira da Marafa, ni ya ce ai, ya ce shi ya dawo ma APC, kuma ya ce ai APC. Wannan shi ya rage kayan Akwai har mutane su zo suna cewa wai Akwai ba ta da kowa, wai Marafa ba dan siyasa ba ne. Ai dan Sadau tun tashin farko NRM ya ɗauko Marafa, an samu complicity.
Eh, amma ko shi ya faɗa zaɓe a Accord Party, ai don ku ƙarƙashin tahiyar Marafa kuka cika form na takara.
Ƙwarai da gaske, amma kai ka ji bayani ne, kana da bayani, kana kawo bayanin Marafa.
In ba da Shi ba da yadda shi za ku shiga jam'iyyar Akwai.
Ƙwarai da gaske, amma shi ne APC ne. Ai mu muna da dama mu ce mu ba mu iya mu bi wannan hasarar, ba hasara ce APC ba ta mu mun sani kuma mun zanna da shi, kuma na yi so waɗa mu.
Kuna ka zai ce babu shugabanci because shugaban ku na APC, ku ko ya Akwai.
A to so nawa an kai? Atiku ba yana PDP ba, ya PDM, kuma yana vice president, shi ya sponsor PDM. A Tinubu the same thing.
Shi ya PDM ne.
A da bayan Da PDP ta kore ba.
PDM. Eh, to na kuke kun ce mai gidan ku, uban gidan ta kuna APC.
Ƙwarai da gaske.
Ku ba za ku bi wannan hasarar a har ba shugabanci ke.
Abin da ya sa bai bare APC, akwai zaɓen shugaban ƙasa. Ka gane?
Na.
Saboda haka tun da shi yana da kyakkyawar alaƙa da shugaban ƙasa, ba zai gare shi ba APC ba.
Haka ne.
Ka gane? Amma mu mun tabbatar da APC ba ta da takara. Saboda haka tun da muna shauƙin mu yi takara, muna da hurumin mu je mu ɗauko ta jam'iyya tun da ta yi firamare ta yi replacing da mu. Ai replacement ne aka yi da mu, mu gwada sa'an mu. Amma shi ya tabbatar mu shi mutum ne wanda ya ba kowa freedom. In kana tare da shi, ai ga Rochas Okorocha nan ba ya APC ba, kuma ɗan takara ta koma AA.
Surkin
To is it abomination?
Masu kallon mu, nan zamu je akala wannan tattaunawa da muka yi kusan minti 55 tare da ɗan siyasa kuma pharmacist Ishaqa Ibrahim Anka, tsohon ɗan takarar sanata a jam'iyyar Accord a Zamfara ta Yamma, kuma yanzu shugaban kwamiti na tsaye da ɗan takarar ɗan majalisa mai wakiltar Bakura zaɓen cike gurbi da za a yi a ɓangaren APC, ɓangaren Sanata Kabiru Garba Marafa. Pharmacist, muna godiya tare da fatan sati mai zuwa za mu haɗa ku da wani ɗan ɓangaren gwamnatin Abdulaziz domin mu tattauna, ku faɗa su faɗa, domin a bambance zare zuwa abu.
To ka ce ne kada su zo da 'yan turowi.
Ba su 'yan turowi,
Ka san halin su, 'yan turowi suka zo
Wannan tattaunawa ce muke yi domin ilmantar da al'umma. Wannan kuma kalamu naka zargi ne a madadin dukkan wani Domin ganin wannan akwai shirin ya zo a akwatin talabijin ɗinku, ana sani an kake muku fata alheri da fatan mu haɗu a wani karo domin tattaunawa a wani muhalli ne daban.
A ba zargi ba ne.
Masu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu hau online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Saharo.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kai aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.